Su hana zalunci da ake zalunci. Abinda wa'annan suke ƙoƙarin yi ya fi abinda mutanen Nijar suka yi, domin ai mutanen Nijar kwatar kai ne suke ƙoƙarin su yi, su hana zalunci da ake zaluntar su. Yanzu mu ma zaluntar su Ganduje muka yi. Babban bakin ciki na shine, Professor, al'ummar Kano Allah ya ba su dama ga a 'yan kwanakin nan kaɗan da Abba yake gwamnatin nan, kaga mutanen da suka yi wa gwamnati aiki shekara da shekaru, shekara 35 suka yi ritaya, shekara 7 ba a biyan su pension. Ga baki ɗaya Abba ya biya pension ɗin nan. Duk ma'aikacin da ke Kano, Ganduje yana ɗaukan kuɗinsa 3,500 zuwa sama kowane wata, an daina yin wannan. Duk yaran da suke WAEC, JAMB da NECO, wanda shekara 7 ba a biya wannan kuɗin ba, duka gabaki ɗaya Abba ya biya. Akwai makarantu da Ganduje ya kukkulle don kada yara su rinka ko a rinka ba su abinci ko a biya malamai, duka da ya kulle kusan rabin su yanzu Abba ya buɗe su. Matatan ruwa a Kano guda 10 ne suke sarrafa ruwa ana ba al'ummar Kano. Ga baki ɗaya da generators ɗin da suke ciki da waye, gaba ɗaya Ganduje ya sayar, sai dai ruwa yadda yake a kogi haka ake sakowa mutanen Kano. Shi ma a faɗin Kano bai kai kashi 1 cikin 10 ba suke samu. Yau Abba kashi 2 daga cikin 3 na unguwannin Kano su na samu ruwa mai kyau, matatan ruwa an kawo generator sabbi duka an sa. Duk asibitocin da aka sayar aka ɗauki da kuma waɗanda aka ɗauki generators ɗinsu aka raba, ga baki ɗaya Abba ya sake yi musu fasali da kawo musu kayan aiki, ya kawo musu generators duka an sa. Duka sharar da take Kano ta fi gidan sama hawa uku, unguwanni unguwanni, ga baki ɗaya gashi yanzu an zo an share su, domin motocin ma ɗiban sharan ga baki ɗaya sai da Ganduje gwanjan su ya sayar. Tun da aka ce Abba ya kada Ganduje a 2019 a zaɓe, Ganduje ya sa tsana akan mutanen Kano, kaman ya mai da su maƙiyansa ga baki ɗaya, ya kawai duk abin da yake Kano mai kyau ya kawai kaman an aiko shi kawai ya lalata abin, ya fasa wutan nan suka mutu, ba a sa mai a janareta, kuma ana ɗaukan kuɗin jan shi. Waɗansu abubuwa inda ma ana fi sabilillahi irin Ganduje ba ya kamata yana gidan yari ba.
To amma injiniya, mu ɗauki duk waɗannan abubuwa da ka lissafo, idan muka ɗauki batun rusau nan, ba ka ganin ya ɗan ba ma gwamnatin Abba Kabiru Yusuf wato ainihin wani baƙin jini a fuskar jama'ar jihar Kano, ko kuma in ce 'yan kasuwa idan muka zo musamman
Ai professor, ai rashin sani ne.
Haka.
Kai ma na ga yanzu ka zama jahili kenan irin su. Shi Ganduje bai taɓa bai rusau ba da ya zo. Ko yanzu gwamnatin tarayya a nan Abuja, Wike bai rusau ba? Ya yi ko bai ba? To yanzu haka kawai jami'a ana training yara, ana ba su ilimi, kawai wani banza dan ya fi kowa kwaɗayin kuɗi ya je ya kori 'yan jami'an nan, ya rushe wajen, ya ba kansa filoti ya gina don an rusa, sai ka ce ba daidai ba.
To wannan a jami'a ke, akwai kuma da ake ganin na cin abincin mutane ne.
Cin abincin wa? Kashi 90 daga cikin 100 na abin da aka rusa na Ganduje ne, da shi da iyalansa da abokanansa.
Wato ba na jama'a ba.
Ba na jama'a ba ne. Kuma yanzu zan ba akwai makaranta da ake kira College of Legal Education a nan kusa da BUK. Har cikin makaranta aka je aka tsatsaga, aka fidda flotai, aka ba kwamishinoni da 'yan majalisa. Makaranta ta gwamnati, ta al'umma.
To amma wannan ba zargi ba ne?
Zargi suke kai ba gani an rusa suna mutanen majalisa suna kuka ba da kwamishinoni a ciki? Ko kai ba gani ba ne ne? Ai ba ni abin da nake gaya maka ai ba zargi ba ne, magana ce ta zahiri. Yanzu kai ganuwar Kano yana ɗaya daga cikin World Heritage, abin da duniya har kuɗi ake bayarwa a riƙe domin tarihi, ‘'ya'yanmu da ba san yadda aka yaƙi ba a nuna musu. Haka kawai wani banza bagobiri kawai dan ya zo daga to ya ce ya rusa, ya baiwa kansa flotan ya sayar, mutane su saya don su jahilci. Ai duk abin da aka rusa ɗin nan da kake gani, sunayen floating ai da sunan Ganduje ne da iyalansa, sayarwa yayi. Saboda haka mu ai ba mu san su ba, Ganduje muka sani. In akwai mutumin da aka bashi takarda da sunansa cewa an bashi floti ya fito, mutumin za mu biya shi in akwai. Ko ɗaya babu. Saboda haka mutane ne kaman an musu sammu da san abin duniya, duk abin da za a yi sai kuɗi.
To ba.